أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Asabar 5 ko ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442. Sannan muna 17 ga watan April ya 2021. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya akan aya ta ƙarshe wanda Allah ya saukar. Aya ƙarshe da Allah ya saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tamkata jiya ita ce aya ta 260 da nawa? Na da 81 ko? To kenan yau za mu tashi akan aya ta 282. Da fata abubuwan da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira. Kafin mu ci gaba, mun yi magana jiya akan interest na banki ko? Akwai bawan Allah da ya kira ni a waya da safen nan, yake cewa to shi bai gane ba, shi yana ajiya ne a Jaiz Bank, kuma akwai interest da ake ba su duk wata, to su ma sun shigo ciki. Na ce a'a, ai ku bankin ku banki ne na musulunci, banki ne na musulunci, su kasuwanci suke ma da kuɗinka, a samu riba a raba riba. Sun yi tarayya a suna da sauran bankuna, amma salon ba ɗaya ba ne ba. Su tun da banki ne na musulunci ba za su yi kasuwancin haram da kuɗinka ba, amma sauran bankuna za su iya shiga kasuwancin sai da giya ma da kuɗinka, riba za ka samu a raba tare. Niger Pool za su yi sa hannun jari ciki, riba da aka samu ku ci tare, riba ce ko riba? To a gani. Amma bankin musulunci a shi da ma ka'idarsa shine da ka aje kuɗi, ai ba wai aje shi za su yi ba, za su juya ne, amma a kasuwanci na halal. Kuma watan da ba a samu riba ba, ba za su samu komai ba. Amma su wadancan ko an samu ko ba samu ba dai, is a fixed amount. Interest din fixed amount ne, wanda bankin musulunci kuma ba fixed amount ba ne ba. Don wani watan za a samu riba da yawa, wani za a samu kaɗan, wani ba za ma samu ba. So bambanci kenan. An gane karatun jama'a? Allah ya sa mu dace. Na'am? Ba Manchester ba su. Ba su profit ne. Kaga profit economically, kaga riba kenan. Ko da a turanci ne. Saban interest wanda muke bayani jiya cewa ba lulluɓa ce. An fahimci wannan karatu? Kaga su sun ba ku je sunan interest din kan ma samu musharaka. Da suke sa profit. Wannan kuma profit is legal Islamically. An fahimci wannan? Allah ya sa mu dace. So mun tsaya kan aya wadda ta sauka da ƙarshe, kuma za mu tashi kan aya wadda ta fi kowace tsawo kuma. Wannan shi zai zama cewa Qur'ani tsarin ba na mutum ba ne ba. Ita dai wancan ita ce ta ƙarshe da Allah ya saukar. To daga ita kuma sai wadda ta fi kowace tsawo. Haka akwai munasaba. Ɗaya kenan. Na biyu, za ka ita wannan za mu tashi kanta shafi ɗaya ta cinye ta kaɗai. Kuma da ta fara farkon shafi sai ta ƙara ƙarshen shafi. Me yasa karatun bai faro daga tsakiyar shafi ba misali, sai a juya kuma wancan shafin? Kuna fahimtar wannan karatu? Ai zai yi haka ko? To amma da ki tsarin na Allah ne, sai zamanto daga farkon shafi ne zuwa ƙarshen shafi. Kuma abin kula, ita wannan ayar Wadda tafi kowace tsawo a Qur'ani, kuma sai tana cikin sura tafi kowace tsawo kuma a Qur'ani, Suratul Baqara. Sa'annan kuma abin lura, aya ba magana sallah cikin ta, ba magana azumi, ba magana zakka, ba magana hajji, maganan kaya ne. Kuma dai kai ka san sallah dai ta fi kasuwanci muhimmanci, azumi ma ya fi, hajji ma ya fi. To amma kuma ayar ta fi kowace tsawo a Qur'ani ba magana sallah take ba, ba magana azumi take ba, ba magana zakka take ba, ba magana hajji take ba. Dan menene? A nuna ma cewa shi addinin shaƙundum ne, komai da ruwanka shine addinin. Na farko kenan, ma'ana ba abin da addinin mai magana kansa. Na biyu kuma a nuna ma muhimmancin tattalin arziki a musulunci. Dole al'umma musulmi zamanto wanda suke tsaye ne akan kafafunsu ta ɓangaren tattalin arziki. In ba haka ba za a bautar da su. Za a menene? Za a bautar da su. Shi yasa musulunci ya yadda al'ummar musulmi su shiga kowane kasuwanci wanda ya halatta shari'ance, don a samu participation na musulunci a wannan sector din. Kuma shi yasa musulunci bai yadda mutum zama to ci ma zaune ba. Allah ya baku ku ba mu, kai ma tashi ka nema ka ba da. In ba dai wanda muke istisna iran nan ma da aya Qur'ani istisna irin su ko cewa samu an su zauna su karanci addinin, su fahimci addinin domin su karantar da mutane shi. In ba waɗannan ba to kowa cewa ka ya tashi ya nema, don arzikin Allah na da yawa. Wallazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu wa ilayhi. Shi ya hore muku ƙasa ga tana a shimfiɗe, ku tafi bayan ƙasa ku je ku nemi arzikin Allah. Ba haramun ba ne ba ka je kasuwanci Dubai, ka je ka saya ka sayar ka dawo da riba ka zo ka amfani al'ummar musulmi. Ka kasuwanci ka je Ingila ko ka je Amerika, an gane, kamar za ka yi zuwa Mississippi, Mississippi je ka ƙasa Allah ce. So don muhimmancin wannan shi sa Qur'ani Allah subhanahu wataala ya ba da wannan yawa da tafi ko ce tsawo akan abin da ya shafi kasuwanci da bashi da kuma ainihin jingina. To idan ba a manta ba, ayan nan mun riga mun yi duk bayanin da ya kamata a kanta wajen sau biyu. A tafsirin Ramadana mun yi ayan nan, a tafsirin Lahadi ma mun yi wannan ayar. So duk an riga yi duk bayanin da ya kamata, illa kawai dai abin da za a rasa ba shi za mu shasha ba sai mu wuce insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, Allah ya sa da mu cikin su. In ka dace a lahira aka ce a ware ya ayyuhal ladina amanu gehe da aka ce kama kana ciki aka haye, eh an ci riba. Allah sa mu tafi a sa'a. Allah ce za ta dayantum bidainin, idan za ku yi ciniki da bashi, na'am, ila ajalin musamma, zuwa lokaci abun ambato. Ma'ana a yi ciniki da bashi halal ne kenan, tunda ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. An gane abin da aka kyamata wanda muka yi magana jiya shine ka kama cin bashi kana kashewa. An gane karatu? Ka ci bashi ka sai nama ka cinye, ka ci bashi ka so waye ka wannan shi aka kyamata. Amma kasuwanci, a yi kasuwanci da bashi babu laifi. Ka saya ka ba da rabin kuɗi, in ka sayar ka kawo saura. Koko ka saya gaba ɗaya ma ba ko sisi, in ka sayar kawo kuɗi. An gane? Ko ka sai da mutum bai baka ko sisi ba, in ya samu ya kawo, duk wannan halal ne a shari'a. Shi ne ce za ta dayatun bidainin, in za ku yi cinikayya da bashi ila ajalin musamman, to ya zaman tufa an faɗi lokacin da za a biya bashin nan. Na baka kaya miliyan 2, ka ba da miliyan 1, saura miliyan 1, to shi za ka kawo ciwon miliyan 1 din. A'a, sai abin da hali a ajalin musamman, nan da wata ɗaya, nan da wata biyu a faɗi. In lokacin ya yi ba su samu ba, a ƙara lokaci. Fa in kana zu usratin, an karanta jiya. Amma a yi mace huli ba yadda da wannan ba, a ɓaci lokaci. An gada karatu? Sai ce faktubuhu, ku rubuta shi kuma. Wannan umarnin rubutawa akwai malamin da ke ganin cewa farilla ne, amma zance mafi inganci wanda aka fara sahabbai suke akai, wanda shi manzon Allah da kasa ya aiwatar, ba farilla ba ne ba, mustahabbi ne. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ciniki an rubuta, ya ciniki ko ba rubuta ba, sai rubuta shi ba farilla ba ne ba. To amma kasanci alhukum ya duru mai ma illatihi, ka'ida cikin usul fiqh, hukunci na juya gwagwadon yadda abubuwa suka kasance. Tun da mun yanzu mutanen sun ƙara zamantowa mutanen ƙwarai ko? Na'am? Akwai da ku faɗi da bakin ku.
To rubutun fa yanzu fa yana iya tashi daga mustahabi fa kuma farilla kuma. Don an rubuta mai aka kwashi, balle ba a rubuta ba. So it depends akan wani za ku mu'amala da shi. In ka amince da shi, amintacce ne, ana iya ma ba rubutun, ba shaida, ba majingina, halal ne. Za ka ji a can gaba. Fa in amina ba'dukum ba'da fala da zai min amanatahu wanda zaki Allah rabbahu. In ko mutumin yau ne, ka gane, to a rubuta, inda Halima a sa shaida, inda Halima ya yi signing, tunda mutumin yau sai a hankali. Sai Allah ya ce wal yaktub bainakum katibun bil adli. Wanda zai rubutun tsakaninku da mai saye da mai sayarwa, a samu mai rubutu, shi mai rubutun ya yi rubutu da adalci, ma'ana la darar wala dirar, kada ya cuci mai dukiya, kada ya cuci wanda aka biyo bashi. Kenan wanda zai rubutu yanzu mun amintacce ne kenan, ya san adalcin, dan idan bai san adalcin ba, ba yadda za a yi adalcin. Faqidu shay'in la yu'ti, wanda bai da abu bai ba da shi. Wala ya'aba katibun, shi mai rubutun kada ya ƙi an yaktuba, ya rubuta kamar allamahu Allah, kamar yadda Allah ya sanar da shi. Nan ne malaman mu suka ce aka kira ka, ka zo ka rubuta cinikin da aka yi da bashi, to bai halatta ka ce zan biya ka, don umarni Allah ya baka. Wala ya aba katibun, kada wanda aka ce ya rubuce ce na haƙi, a ya rubuta an yaktuba kamar allamahu Allah. In dai za a ɗauke ka ne rubutu yau da kullum, to wannan zan biya. In gane karatu wannan kaga ya koma aikin ka kenan. Amma daga dai yau ne kawai za a rubutun, kar ka ce zan biya ne, domin iya rubutun da kansa kyauta ne daga Allah. Yasa ce kama allamahu Allah. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان، اقرأ وربك الأكرم الذي من yana cikin ni'imar Allah ya sanar da ɗan adam rubutu da alƙalami. Sai ya ce fali wala ya abakatibun an yaktuba kama allama wallah. Da kai ya rubutun ba iyawa ka bare ba, Allah ne ya sanar da kai. Wani ya yi aji 7 amma bai rubutun ba, balle kai da ka aji 6. Ka san da aji 7 ke yi. Kai mu makarantar mu ma kamar 8 ma ke yi ne, don mu akwai rabin aji da ake fara yi. Inda cocin ne yake da gabas akwai rabin aji nan, duk mun yi shi. Sai ka yi rabin aji shekara ɗaya, za ka yi rabin aji, sa'annan ka je primary 1, 2, 3, 4, 5, 6 har 7. To wani duk wannan an yi shi da shi ba biyar rubutun ba. Ashe iya rubutun kyauta ce daga Allah. To falyaktub kama allamahu Allah, ya rubuta kamar da Allah ya sanar da shi. Falyaktub, ya rubuta. Wal yumli alladhi alayhi alhaq. Idan shi mai rubutu na rubutu, allazi alayhi alhaq, wanda ake bi dukiya, wato mai bashin, mai cin bashin kenan, wal yumlil, shi zai shifta, dictation. Ba na dictation aji ba, shi zai dinga faɗi, mai rubutun na rubutawa, domin shi ne nauyi ke a kansa, ba mai dukiyar ba. Shi ne zai ce to rubuta, ni Malam Jatau na shi kayan Alhaji Korau miliyan 3, na ba shi miliyan 1. Shi zai dinga faɗi, shi Alhaji Korau na saurari. Ka faɗi da bakinka, itirafi ne ai, mala'iku na shaida. Wal yattaqillaha rabba, wanda ya ci bashi ya ji tsoron Allah malicinsa. To ina masu cin bashi, ko a gida ko a ofis ko a ina ne? Wal yattaqillaha rabba, ka ji tsoron Allah mahalicinka. Malaman suka ce Allah bai ce wal yattaqillaha ya shiru ba, sai ce wal yattaqillaha rabba, domin ya hada ismul jalil ma'al wasful jamil.
Ismul jalil shine Allah. Duk duniya akwai suna mai girma wannan sunan ne? Babu. Rabba siffa ce mafi kowace siffa kyawu. Yi tsoron Allah da ya halicce shi ya rene shi, ma'ana rabba kenan. Wala yabkhas minhu shay'a, kada ya toye komai shi abin da ke bin shi. Kada baka bashi ka zo biya akan billahi lazi, ko ka ce na gama biya, kuma ka gama biya ba, ko kai kwange. In kai kwange, in mai kaya ƙyale ka, Allah da ya halicce ka ya halicce shi ba zai ƙyale ka ba. Wala yabkhas minhu shay'a. Aslan mumini ba macuci ba ne ba. Kada ka yi cuta, haramun ne ka bari a cuce ka, amma ya zama dole sai an yi guda ɗaya, to gara cuce ka kai, zaman to kai ke bin bashi a lahira, ba kai ake bi bashi ba. An gane karatun? Sai zama irtikabu a khafa dararai ne kenan. Sai Allah ce fa in kana alladhi alayhi alhaq, idan wanda haƙe ke a kansa, wanda ake bin bashi, ya zama to safihan, wani gaula ne, wani bishan ko wani sha yawwa, wanda ake bin bashi kenan. Aw da'ifan, ko mai rauni ne domin yaro ne, ko tsoho ne ya riga ya tsoho tuku-tuku, shine da'ifan kenan. Aw la yastati'u an yumilla huwa, ko shi da kansa ba zai iya shiftar abin da ake bisa rubuta ba. An gane? To falyumlil waliyuhu bil adali, to ya samo waliyinsa, wakilinsa, ya yi shifta da adalci, mai rubuta ana rubutawa. An gane karatu? Wannan shi ke nuna mana kenan ashe duk abin da ka sanya mutum ya wakilce ka, to duk abin da ya fa kai kai. An gane? Shi yasa masu an sa aure muke kara tunatar da su. Mutum sai ya zo ya ce ni ne wakilin wani, a ce to ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, karantar da addini, ba da wani zama, ya tashi kan Malam Hamza, ya a no, ya tashi kan Malam Abubakar, ya koma kan Malam Hamza. Ka an san mai, ya ce na an san mai, kuma sai ya koma cin bai mai komai ba. Wajibi ne ka sanar da shi. A'a, ai da ma ya san wannan, a ya san wannan me, ai an san ya sani ya ka gaya ma. So dan ka san mutum aure da ka koma da shi gehe da ko a ran nan, ko in ka kuma kamar ya riƙe ka san wani na rudi a ranar aure, duk ya rudi haka nan, to ba shi sai ya natsu. Sai Hamza ce eh, kunnen ka na biyu. To sarara ka ji an ce kaga yanayin nan, ciyar da ita, shayar da ita, tufatar da ita, ba da wurin zama, karar da addini nata, ya tashi kan mahaifinta ya koma kanka, kuma na an san ma. Ba tambayi za ka sha wai ya ansa, a ya riga ba tura ka ba, aka ba yi, eh, ya riga ansa kawai. Allah samu dace. Wastashidu shahidaini min rijalikum, ku sanya shaidu guda biyu a cikin mazajen ku. Gashi za a rubuta, kuma sai a sanya shaidu guda biyu, shaidan mai saye da shaidan menene mai sayarwa. Amma fa min rijalikum, me ma'ana min rijalikum? Mazajen ku yan wanda gari na yan wanku. Yau san dan wanka ne za ka yi sayayya, ashe wani hanyar mutum zai sayayya ba, don wani duk jihar zama da dan washi. A yawwa, min rijalikum musulmi yan wanku. Za ka yi sayayya, za a kulla ciniki wanda za a rubuta, za a sanya shaidu, ka duba da ba kowa da ka sani, sai ga wani Okonko, ko musulmi ne. Okonko, eh, tawo shi ne shaida na. To ai ni ban san garin su ba, na wanka da garin su ba ka sa addinin shi ba, ba ruwanka da garin su. Kai ma dan wani gari ne? Duk ba zo kai ba. Da can kana garin ne, kakannin ka ma da can ba su garin, da can ba kowa ma garin, kowa ta Duk tasha ce. Ka zama duniya zo tasha zai wuce ne. Wai mu dai mun ne mutuwa na asali tasha ce. Wata wuce za ka yi. Duk garin da ka sani a duniya tasha ce. Don wucewa za a yi. Eh, garin na hakika na can. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. La karbe karisa. To man rijalikum ɗin nan musulmi yan uku kenan. Fa in lam yakuna rajulaini, in ba a samu maza biyu ba ko? Ba a samu mazaje guda biyu ba. To fa rajulun, a samu namiji da wa mar'atani da mata biyu. Ban gane ba. Ko dai a samu maza guda biyu. Hayatu da waye? Da Bello. Ayayo? Ko bai ba? A ka ce ba bai ba. In tona yanzu kowa ya ji. Hayatu da Bello su ne shaidu. Amma nan. To ba a samu ba, farajulun, to a samu namiji ɗaya, wa mar'atani da mata guda biyu. Ha, to ya ba za a yi namiji ɗaya mace ɗaya ba? Kai mai naka na tambaya. Mahalicin mazan da matan shi ya faɗi haka. Obey before complain. Dole sai gama dalili? Na'am? Mahalicin sa ne faɗi. Ce namiji ɗaya mace biyu, dan mace biyu na daidai da namiji ɗaya ne. To, wannan wani tsari ne wannan. Gaskiya saba gender equality, ya saba freedom of women, ya saba women liberation, ya saba waye waye waye. To gender equality wa ya kawo shi? Allah ne ya kawo shi? In ban da rashin kunya. Wai da mace namiji, wai a kafaɗa da kafaɗa. Ke mace duk inda kika kafaɗa da ni, ai kin bani. Wallahi, wallahi, wallahi kin bani. Yau ke faɗa da namiji. Ba kamanceceniya mana. Ko akwai ne? Ai, what a man can do, a woman can do it better. Ƙarya ne. Ta yi baskare mu gani. If she can do it better, let us see the difference. The difference is clear. Ta yi baskare mu gani, kuma ta aje gemu idan na aje gemu ɗin nan. Yawwa. Ba ta aje gemu ba? Tun da we are all equal, ita ma ta aje gemu mu gani. Mu fito mu ga waye juju. Kasan wasu mata musulmi suna nan yanzu, tura su cusa musu jin haushin addinin. Wai addinin ya cuce su. In ban da wawan ciki a ce wanda ya halicce ki ya cuce ki. Wanda ya halicce ki ya ce ya cuce ki. Dan kawai mai jan kunne. Wanda har gobe, har gobe ƙasashen su albashin namiji da mace ba daidai wa daidai ba ne ba. In kana level 15 a England, mace na level 15, ka fi albashi. Har yau ɗin nan. Ko kare banza. Mun zaba kare banza. Da mu san asalin ungulu ba. Sai a ce da gabas take. Mun sa abin da ƙasashen suke ciki. Kasashen su da mace ba ta da kima, an maida ta cosmetic. Kimar ta kawai shine aka yi product. To sai a ce ta yi tsirara. Sai a ɗauke ta hoto, sai a manna hotonta, ita kayan talla ce. Eh, kayan kwalliya ce, shi kenan kawai. Shi ne za su musulunci ya wulaƙanta mace. To Allah ya ce a samu namiji ɗaya ko mace biyu, tare da mace biyu ko? Mimman tardawna min ash-shuhada, cikin wanda ku yarda da su a shaida, ba ka sanya mutum shaida sai wanda ka yarda da shi. An fahimci na karatu? To me yasa ce mace biyu, wannan namiji ɗaya? Sai Allah ce an tadilla ihdahuma. Ɗaya da cikin matan nan tana yamantawa. Fatu zakira ihdahuma al-ukhra. Ɗayan sai ta tunatar da ɗayan yadda aka yi da daidai kuɗin da lokacin da aka sa. Me yake gaya ma? Yana gaya ma ne cewa mahaliccinta ya sanya mata mantuwa fiye da namiji. Ala ya'lamu man khalaqa? Za ka samu wata mata ba ta da mantuwa, amma majority carries the vote. Mafi yawansu suna da mantuwa.
Suna da shagala, da akwai su da son biki, akwai su da son shagali, shi ke ja musu gafala. An fahimci wannan karatu? Shi sa ce to a sa guda biyu, in ɗayan ta manta ɗayan sai ta tunata da menene ɗayan. Shi kuma namiji Allah ya da halice shi cewa akwai tsabagen son naira, so yana iya manta da lissafin komai, bai maza da lissafin naira, yana na riƙe da shi ko bayan shekara nawa ne. In ka ji mutum ana bin shi bashi ya ce ni na mamanta kuna ake bina, iskanci ne, ƙarya ne. Wanda ke bin ka na iya mantawa, amma kai da ake bi ƙarya kai kace ka manta, ba ka son biya ne da rainin wayo. So kenan na cikin dalili sha mace na da sauran mantuwa, in ji Allah malicinsu. An wace wannan? Kuma magana ke jawo magana ai. Wani muhallali matsalar nan ta iskancin da zaki yadawa, ana ta hura mata kunne ko? Shi malaman nan dai duk su suka bata abubuwa, musulunci ma bai ci haka ba. To ke kafircin ya ce? Kafircin da ke zuga ki shi ya ce? Kina haila, ni ina haila ne? To ai sai ni ma sai a ke giro mai da zan kama haila. Don mu zama equal. Ko? Kina ɗaukar ciki, namiji na ɗaukar ciki ne? To shi ma sai ku kirkiro mai da zai ɗauki ciki a gatsiya. Na? Kina naƙuda, namiji na yi ne? In kin haifi ɗiya ba kina shayar da ita ba? Ko shayar da shi ba? Namiji zai iya shayarwa ne? Goyon ɗanki da kike yi ba aiki ne gare ki ba, namiji bai iyawa. Don Allah bai halicce shi domin goyon ba. Kin ga dai ya fi ki ƙarfi ko? Ƙarfin tuwo ya fi ki. One blow. Amma in aka ce ya goya yaro da majanya bayansa kan jabiri, ya kama shisheka kenan. Ya kama menene? Shisheka. Dan menene? Ƙarfinsa ba a bayansa yake ba, ƙirjin shi yake. Shi yasa zai iya ɗaga buhun dawa a ɗora mai guda uku a ce ya yi daidai, ce ya yi daidai. Ka ji daɗi, ce ya ji daɗi. Ke kuma ƙarfin a baya yake, shi yasa ba ke ɗauka buhun dawa, amma za ka iya goya yaro daga nan ko a da ƙasa ne hakki jama'a ku take dawo bai ji komai ba. Wai za ka ba doka duk wanda ya saki mace to shikenan sai a raba dukiyar shi biyu a ba ta rabi. A wace duniya? Wannan sai dai guje can ƙasar arna, mu dai ba a nan ba. Kuma mutum na ganin zai iya, bismillah, in ba mu kwashen kallo ba. Mulkin ma wallahi sai ka gudu ka bar shi. Duk za ka mana aramci ba mu. Me na raba dukiya biyu akan me? Wai haka ake yi a Amerika. To mun yan Amerika ne? Da Allah jama'a, mutumin Amerika ya tashi da safe, da ya samu munafikin kofin shayi ɗin nan, munafikin kofin nan dan ƙarami da biskit uku da ya ci ya kora sai an yawa. Ni ba wannan kofin zai sha guda 10 wallahi. Kuma da biredi wadatacce ba maga biskit din me? Ko abincin ba ɗaya ba ne ba, ko tsarin rayuwa ba ɗaya ba ne ba. Wata ce ya kamata ba mata dama su ma su dinga sakin maza. Ya su dinga sakin maza. To da ta shigo sai ta sake ka. Na ce eh lalle ko da an daɗe a tasha kuwa. Wai da za a yi auren waye aure wani ne? Ok, to kuma an zo saki kuma ita za ta sake shi ba shi zai sake ta ba. Da ya aure ta ba shi ba da sadaki ba? Mai yanzu aka lissafo ba da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da karanta da addini da ba da wani wa ke bai kuɗin nefa? Kuɗin ruwa fa? Wa ya kawo shinkafa? Kuɗin makarantar yara? Ha.
To kuma zo saki kuma ita za ta saki. Wannan dabbanci ne. Muna kiran matanmu, the so-called elites in the society, wanda an riga brainwash ɗinsu, suna ganin ai tsarin bature shi ne the most, the best. Ba yi kaji mace tana ta iskanci a rediyo kamar ba ta kashi. Abin da ya faru a problem da our ulama, our religious leaders, da our problem. To religious leaders problem ne tunda sun ɗora auren waki. Sun zama problem ko da su ba su ɗora wa in nake aure ba, ana ba ki ba. Ya batun da sun miki arziki sun ɗora wa in nake aure, yanzu mato problems. Ai boko ba hauka ba ne ba. Wai ba mu boko nan ba ne ba. A in kai mutum ya boko ya iskanci, ganin dama ne, ganin dama ne kawai wala. Allah ya sauke. To Allah ya ce wala ya aba shu'ada'uhu idza ma du'u. Kamar yadda aka ce wanda aka ce ya rubutu kada ya ƙi yin rubutu, to shaidu ma aka kira su kada su yi ba da shaida. An ji? Aka kira ka shaida kada ki ba da shaida. Shi ni ba mu ni kaka na ya hana ni ba da shaida. A'a, to in kakanka ya hana ka, Allah da ya halicci ka ya ce ka ba da shaida. Sai dai in ka san in ka ba da shaida za ka kwanci ki. Eh, kana fa shaida za ka kwanci ki. Musamman in ka haɗu da jami'in tsaro da bai iya aiki ba. Don jami'in tsaron kala kala, akwai da iya aiki, wani bai iya aiki ba. Ka haɗu da bai iya aiki ba zai ce to kana naka ce yana na ce to zo mu je. Yanzu za ka je ka dawo. Ko kada ne ba ka dawo ba. Daga shaidawa sai ce to shiga can. Daga ba da shaida sai ka zaka neman mai belinka. To in dai zai kai ga haka, to kada ba da shaida. Eh, kar ka cutar da kanka. Allah ya sauke. Allah ya ce wala tasamu an taktubuhu, kada ku kosa, kada ku gaji, ku dinga rubutawa, sagiran kaɗan ne bashin, au kabiran ko babba ne mai yawa ne, ila ajali, a rubuta zuwa lokacinsa. Cikin fa'idar rubuta bashi jama'a, kaga aka rubuta mai kuɗi ake ba kofi ne a yau, shine awwalu ma yajibu. Ko da mutuwa kai tun lokacin bai yi ba, sai ta da takardar gashi wannan kai shifta aka rubuta. An fice na karatu ba laifi shi ma ba shi kofi ya riƙe hannunsa maganin gaddama, amma asalin mai kuɗi ake ba kofi ya riƙe. To sai aka yi ba rubutu ba shaidu, za ka biya zuwa nan da wata ɗaya, sai ka mutu ran juma'a mai zuwa. Idan mai kuɗi ya zo ya ce yana bin ka kuɗi, in Allah bai sa an dace da yaran arziki ba, in matsiyatan yara ka bari wanda ma sun kosa ka mutu su ci kuɗin shi, domin gaskiya ba mu yadda ba, ai ba shaida. Sun gwammace ubansu ko da dai bai samu baccin kirki a kabari ba, ba komai dai ba za su biya ba. To amma ga inda akwai takarda, akwai rubutu, kuma akwai shaidu, za su a faɗi, kuma dole sai a biya kafin ma a raba gado. An gano wannan karatu? Sai Allah ya ce zalikum aqsau inda Allah. Wannan samar da shaidu da rubutu ɗin nan shine fa mafi adalci a wajen Allah. Nuna cewa ku adalai ne. Wa qawmul shahada, kuma shine mafi tsayuwa gaba da shaida. Wa adna Allah tartabu, kuma shine mafi kusan cewa ba za ku yi shakka ba. Abu gashi a rubuce akwai sauran shakka ne? Ga shaidu sun ba da shaida, akwai sauran shakka ne? Ba sauran shakka. Kuma shine adalci. Aqsat, ku lura, qist, qafun da kisra adalci kenan. Qastu, qafun da fata zalunci kenan. Ka gani wasa yi ban da su. Wa ammal qasituna fa kanu li jahannama, kaga zalimi ne. Inna Allah yuhibbul muqsitin, kaga masu adalci ne. An gane karatu? Sai Allah ya ce illa an takuna tijaratan hadiratan, Sai dai idan cinikayya ce wadda ake yi yanzu yanzu nan, tudirunaha bainakum, wadda kuke gudanarwa tsakaninku. Na wannan kwandon tumatir din 3,500 ne, na wannan kazar 1,300 ne, ka mika kuɗi a baka kaza. To fa laysa alaikum ko junahu Allah ta, wannan ba laifi ma rubutawa. Ta yau daga san kaji guda biyu kuma ga kuɗi ga kuɗi ga waina mai, ai ba sai rubuta ba. An fahimci na karatu? Eh, fa laysa alaikum junahu, babu laifi akan ku Allah taktubuwa, a ce ba ku rubuta wannan ba. Wa ashhidu idza tabaya'tum, in kuna cinikayya ku dinga sanya shaidu. An gane? A dinga sanya shaida. Wala yudara katibun wala shahid, kada a cutar da mai rubutu, in ya zo ya taimaka muku rubutu kada ku cutar da shi. Wala shahid, mai ba da shaida kada a cutar da shi. Ya alƙalai, ku ji da kyau, kada mutum daga ya zo shaida kotu ku sa a maka shi gidan yari, sai ku hana shi ba da shaida wata rana. Wani bai taɓa zuwa kotu ba, in ya zo ba da shaida sai jikin ya kama rawa, ko ba kanan ba ne ba, yana ma iya barusa. To a mai uzuri, a kwantar mai da hankali. Amma mutum ya taho shaida, ka zare mai ido, ka kuma fa, to kaga dole duk gaban shi zai faɗi. Wani alƙalin ya ɗauka kamar mutum ya shamur kamar wani aikin lada ne, ba lada dan ka alƙali ya shamur, ba dai yadda alƙali ya zamanto wani sakare baka nan, amma maganar shamur ha babu shi. Ka dai saurari kowa bisa adalci. Mai shaida ka gane rauninsa cewa ya sa abin da aka yi, amma rashin rauni ne ya same shi, faɗo gaba ce dan ya ga nan sanda tsaye, zai kwata mai da hankali ce wane to zona zona zona, sai bayan azhar za ka dawo ka ba mu shaida, ku je ku sai mai abin nan, ku sai mai lemun sanyi ya sha. An gane? Sai ga kuɗi, ku je ku sai mai lemun sanyi ya sha. Kaga daga nan sai samu da za da wannan alƙalin ba zai dole ba. Sai ba da shaida, kaga har kyautar lemun sanyi ya bani. Sai kaga ya sha lemun sanyi ya dawo haka ne kwance kamar yana magana da abokin shi. Haka ake so. Wala yudaru katibun wala shahid. Kada a cutar da mai rubutu, kada a cutar da shaida. Na'am. Wa in taf'alu, in ko kun yi wannan kuka cutar da mai rubutu ko mai shaida, fa innahu fusuqun bikum. Wannan ya nuna lalle fasikanci ya tabbata tare da ku. Ai ce fa innahu fisqun ba, ko kuma fa antum fasiqun ba, sai ce fa innahu fusuqun bikum, ya tabbata ku tatattun fasikai ne. To daga shaida sai a cutar da mutum, ya fasanci ya ga ƙarshe. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa yu'allimukumullah, Allah zai ci gaba da sanar da ku. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne dukkan komai. Ka lura da wannan tarkibin malam, ya faɗi Allah sau uku. Wattaqullah wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Ku ji tsoron Allah. Na cikin fa'idar jin tsoron Allah, Allah zai dinga sanar da ku abin da ma ba ku sani ba. Ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum. Sai mami ku ji sura ce kai. Kai ayan nan na jahil wace sura ce? Baka santa ba? Ina Malam Jamilu ne? Bai shigo ba? Na? Ina ke? Malam Jamilu a ba shi ba. Kai ba su Malam Jamilu din mu ba ai. Ai muna da Malam Jamilu na wani musamman a tafsiri. To taimaka mai kai. Na'am? Suratul Anfal. Inda ke da jiran ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu. Wajen guda nawa ne ma? A rama. A jere. Ko guda nawa ne ma? Malam Abdullahi. Kama tana ko guda nawa ne ma kuwa? A jere ɗin nan? Eh?
To, na? To, shi kenan, to, ce bai zuba. To, ɗaliban su ba? Guda huɗu ne? Eh? To. Malam, waye sunan shi? Malam Abdul? Abdul sai ya ce guda uku ne. Kai ka ce guda huɗu ne. To. Kai guda nawa ka ce? Eh? Ba ji ba. To wace ce ta hudun? Tun da shi ya ce guda uku ne. Wace ce ta huɗu? Tun da shi ya ce guda uku ne. To na baka zuwa gobe, Allah ka ba gobe lafiya. Eh, za a raba gaddama tsakanin masu uku da masu huɗu. Yana cikin fa'ida jin tsoron Allah. Allah sai ya baka fahimta. Don malaman suka ce ilimi kala biyu ne. Akwai ilmu kasbi, akwai ilmu wahabi, ko muka ce mai ladunni. Akwai ilimin da kakan neme shi ne kan ka same shi. Ka je makaranta ka san farilla, alwala, ka san sunnonin sallah, wannan sai ka je ka koya za ka san shi. Kasbi kenan. Ilmu ladunni kuma Allah ne ke fahimtar da kai shi a sanadiyar tsoron Allah da ka samu. Sai aya ce za a karanta ta, in karanta ta sai ka fahimci abin da ni fahimta cikin ayar ba, kuma fahimta daidai ce. An fahimci na karatu? Wannan abin da ke samun shi shine tsoron Allah. Mun manta ba, Imam Shafi'i yana cewa shakautu ila al-waqi su hifzi fa arshadani ila tarki ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa ilmu Allah la yuhda li asi. Yace na kai kuka wajen Malam Waqi, malami ne a zamanin Imam Shafi'i. Na ce ina da hadda ta ba ta da kyau. Kuna ji na ko? Shi Imam Shafi'i ya da shi ba ta da kyau. Kama kuma ta ba. Imam Shafi'i ba dan hadda, dan kyau hadda, bai buɗe shahi littafi haka guda biyu, shafi ya biyu haka nan. A sai dai ya rufe wannan, ya rufe wannan shafin. In ba haka ba, lokaci da za su shige. In tashi hadda sai dai ya rufe shafi ɗaya. Amma zai buɗe to gaba ɗaya za su shige lokaci guda. Kuma in zai je kasuwa sai dai ya sa auduga kunnen shi. In ba haka ba, duk inda ya wuce yana ciniki sai ya haddace ta yin da ake yi. Eh, amma shine kuma yake kokawa shi haddace ba ta da kyau. Zai ga babban malami cewa Allah taimake ni, hadda ba ta da kyau sosai. Kaji kuma. Shine ce fa shar ne da farki ma'asi, sai mani nuni cewa in bar sabon Allah. Wa akhbarani bi anna al-ilma nurun. Sai bani labari cewa ilimi ai aske ne, wa nurullahi la yuhda li asi. Shi ko hasken Allah ba a ba mai sabon Allah. To wannan shi ke samar da wattaqullaha yu'allimukum Allah. In kana aiki da iliminka gwargwadon hali, kana jin tsoron Allah, Allah zai baka fahimta, musamman daga littafin Allah. Zaka sha mamaki da zaka fahimci littafin Allah. Allah ka samu dace. Sai ce wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani daga dukkan komai. A ina mu zo kan menene? Rubu'i ne ko? Ta sai mu za a mu tashi kan rubu'in ko? Insha Allah ta'ala. Sai mu tashi na. To. Yanzu shi ta huɗu. To, na'am?
Ita ce ta huɗu.
To, ai, akwai guda uku kafin ta ko? To, shi kuma Qur'ani shi guda uku ke gare shi ko? Eh?
Wannan shafin akwai biyu, nan ma akwai biyu.
Allah sa ba ne ce. Kun san abin da za nake ku haka nan? Na'am? So nake ku san Qur'ani sani na hakika. Ba sama sama ba. Mun ba masa san Qur'ani sama sama. So muke ka san Qur'ani, Qur'ani ya san ka. An gane ko? Kai aiki da shi. To alƙiyama ku ne sahun farko shiga aljanna insha Allah ta'ala. Ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khassatuhu. Su ne bakin Allah na musamman. Allah ya samu dace. Malam, wai za ka iya auren mutumin da ka san yana neman mata? Asali ma matar da yake nema tana da aure, kuma gidansu ɗaya da wannan mutum yana haya, amma tana haya, ya halatta?
Wannan aure a to shi wani mutumin fasiki ne ko mutumin kirki? To yana halatta aure fasiki ne? Bai halatta. In ya aure shi haka ke ma zai dinga neman mata, yana kawo miki macin gidan ki makila. Fasiki ne, bai halatta. Ƴan mata lokaci suna rikicewa, ni ban san dalili ba, kawai yarinyar duk sai da bi ta rude, ce ba komai, Allah zai shirye da shi. Ha, magana za a shirye da shi ba ita ce ba, haramun ne ke aure shi tun farko ai. Za a shirye da shi ba za a shirye da shi ba, wannan ba ruwanki, haramun ne. Wai kin aure mutumin kirki ma ya kare ne wai, balle mutumin banza. Allah ya sauke. Malam, masu samun kuɗi ta online yanzu ta wasu link da ake turo musu, to su ya kuɗin? Domin na ji ji a yi magana kan riba. Ta wannan mun riga mun halale matsalar nan ko tun tafsirin Lahadi ya mun halale wannan matsalar tun tuni ma, tun kafin a damfare su suka ƙi ji kuma aka damfare su ko. Ko nan unguwar na san da aka damfara miliyoyi, nan unguwar ma miliyoyi, ko sai muka gaya musu wai kowa zai kuɗi dare guda, kuma kuɗi banza ne. A kuɗi ba a yi dare guda yi. An fashe na karatu? Eh, ka za ka ciniki na halal, ka yi kasuwanci na halal, sai gaskiya biyan gaskiya. Amma in ka biya irin wannan, to za su abin nan zira ka, ran da za su tashi da kai za ka sha mamaki. Kawai sai ka nemi line babu, ba su connection ko ka san tafi. Allah ya sauke. Malam, zan yi alwala a duke ko a tsugune ko a tsaye wajen famfo ko da buta kamar makaranta ko a gida in ba wajen zama don mutum ya yi alwalar? To ya alwalar da mutum ya yi alwala ko a kwance ne za ka yi? Sa nake da ƙarshen ta kenan ko a kwance kai dai ka yi da aka ce a yi alwala shi kenan, kuma ka karanta ruwa, ka takaita ruwa shikenan. Allah ya tsara. Malam, muna tambaya menene hukuncin kallon fina-finai a musulunci? To wani ran fina-finai ya sai an bambanta ai. Akwai fina-finai na halal ko akwai kuma na haram. An fice wannan? Yawwa. Yanzu da ka kalli fim ɗin yaƙin Badar sai a ce ka kalli haram. Na'am. Ko na yaƙin Uhudu ko na kaza kaza, duk ba wani haramci cikin wannan. Eh, kuma kowa gyara ya sani, kowa menene? Kai da ganin fim ɗin da ke haram ka sani ai. Yanzu wasu ma cikin azumi ba su da aiki sai kallon fina-finai. Wai kada ya ji azumi. Sai ta kallon fim, ya ta kallon fim, ya kalli haram, ya kalli makaruhi, ya kalli kowa. To ina azumin ka kuma da yake? Eh, wani kwana na ji a rediyo su kuma daskarewa suke da asuba da sahur. In zo sahur to sai daskare kawai. Ya sha sai ya haɗe haɗe kawai sai kama bacci. Shi da tashi sai ƙarfe 5 na yamma. Kaga ba zai ji azumi ba wai. Amma ga bai sallah za ba bai la'asar ba. Eh, kuma kaga baya cikin hayyacin shi. Wanda bai cikin hayyacin yana da ibada ne? Haka azumin ma babu shi. Ya shi yawan banza. Allah ya sauke. Azumi tun da Allah ya sharata azumi ana wahala. Yawwa. Ran da Allah ya sa zai wahalar da kai ka gode wa Allah. Ran da aka baka sadaka ka gode. Ina kanta kenan. Amma ka ce ba za ka azumi ba za ka wahala ba, ƙarya kake. Wata ran sai wahalar da kai. Eh. Malam, da Allah taimaka a yi nasiha ga kamfanin KEDCO masu wutar lantarki da su ji tsoron Allah su rinka ba da wuta kamar da suke badawa a watannin baya, don al'ummar musulmi su samu ruwan sanyi da za su sha in an kai azumi. To amma idan akwai matsala ya kamata su bayyana mutane a sani. Kuma gashi sun cika kuɗin bil a wata 7,000 da wani abu. Kuma malam a gaya musu idan ba su canza ba za mu yi musu mummunan addu'a a wannan wata. Da fatan Allah ya sa su gyara su rinka ba da wuta yadda ya kamata. To.
To ni in KEDCO ba su ba da wuta ba, ba su ba mamaki ba. A wajen shekara 3 kenan ba su ba mu wuta watan Ramadana. Wajen shekara 3 kenan watan Ramadana gwagwata mu suke yi. Shekara 3 a jere kenan. Na ji minista na surutu ji a rediyo, wai wasu injina sun lalace a Sapele da Kwantagora da Sahorami da waye waye. To da bara da bara wancan kuma bai lalace. Kuma su injina da yake makiya addinin Allah na injina su ba su tashi lalace sai Ramadana. Su injinan. Kai, Allah da wannan injinan kuwa. Wanda su sai Ramadana suke lalacewa. Bawan Allah ke gaya man jiya jiya ɗin nan ya sai kankaran fiye wata guda 3,200. Fiye wata na naira 5. Kankaran guda 3,200 ya sai shi. Wa je mutane cikin wannan wahalar? KEDCO. Saboda haka mu muna masa nasiha, tunda ba mu da yadda za mu yi da su da iyayen gidansu, illa kawai mu masa nasiha su ji tsoron Allah. In sun wahalar da mu cikin azumi, to alkiyama ko kowa bai magana ba, billahi lazi ne sai na magana. Yawwa, dan kan ba ku ce wai wani abu, kada ku ce ba zan faɗi ba, da Allah da na je sai na faɗi. Insha Allah ne sai na faɗi. Ba zai yiwu ba. Ina ƙasar da Allah ya mata arziki sama da ƙasa, amma fankar da zan sha ana zafi ta gagara. A kai azumi ruwan sanyi da zaka sha, bayan Allah ya baka tausayi aka kusan shan ruwa, za ga yara gida gida suke shiga, akwai kankara a ce babu, wani yaron kamar zai fashe da kuka, ya riga ya yawo ya gaji, amma an samu ruwan sanyin ba ya gagara. To kuma me yasa matsalar ba ta samu sai da Ramadana wai? Yanzu ku riƙe da kyau, in ba riko Allah ba, ran sallah za ku ba za samu wuta ba. Wannan ma daɗe ana yi, ran sallah ba samu wuta. Ku riƙe da kyau. Kuma su sun manta cewa an daina kiwon dabba, mutum ake kiwo. So da su da iyayen gidansu muna masu nasiha su gyara. In sun gyara dan kansu, in ba su gyara ba mu haɗu a can. Allah shirya da mu shi na addini. Allah gafarta mana zunubanmu. Allah ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ƙare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu Allah fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharranta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.